شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا.
Huɗubobin Juma'a.
شكرا يا رب، يا منزل
Allah ya kalubalance su da ɗaya daga cikin rundunoninsa, don yana da rundunonin da yawa. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu.
شكرا يا رب.
Daga mimbarin Apo
منزل القرآن يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا رب.
zuwa duniya.
Da azzalumai da masu garkuwa da mutane ba su so haka ba. ‘Yan uwa, yau za mu fara kuɗubobi ne waɗanda za su zama silsila, za su zama jeri, jerin kuɗubobi za mu fara a kan Ramadana. Saboda muna gab da Ramadana. Abin da muke da shi kafin Ramadana bai wuce sati 6 ba. Ko kuma sati 5. Don haka ya kamata mu yi jerin kuɗubobi akan amfanuwa da Ramadana. Na san da yawa daga cikinmu sun yi Ramadana ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so 10 ba, wani ya yi so 40. Abin tambaya shine, shin za mu iya ƙara amfanin da muka samu a baya? Bi ma'ana, a baya mun amfana da Ramadana? In ansar ta zama eh, to shin za mu iya faɗaɗa amfanin ya fi na baya? In ansar ta zama eh, to ta yaya za mu iya yin haka? Wato, abin da ya sa nake da tunanin haka shine yanayin rayuwar da muke ciki a yau. Ina kyautata zaton ba za ka saba da mutum ɗaya ba mai hankali in ka ce abubuwa ba sa tafiya daidai a rayuwa a yanzu. Ba za ka saba da mai hankali ba. Matsaloli sun yawa. Matsalar tsaro kullum tana damunmu. Abin da za ka ji yau, in ka yi wasa sai ka ji na gobe ya fi shi muni. Kullum abin daɗa lalacewa yake. In an sha magani ma, maganin shi kansa zama guba yake yi. Ka san idan mutum bai da lafiya, idan ka ba shi magani, idan jikin ya yi sauƙi, to maganin nan yana da kyau. Amma idan ka ba shi magani sai ciwon ya ƙaru, kaga ciwo, magani bai zama magani ba, ya zama guba. To haka matakan da ake ɗauka, ban ce ba a ɗaukan wani mataki ba, amma dai matakan da ake ɗauka na magance matsalolin Najeriya ƙara taɓarɓara al'amura suke yi. Abu ya kai ga ana kashe sojoji, abu ya kai ga kaman musaya ake da 'ya'yanmu, in an karɓi wayannan sai kuma a sake ɗiban wasu. Yanzu haka an sake ɗiban yara. Tun ana koran gari har an je ana ƙona garuruwa. To, shi yasa muka ga cewa akwai wasu darussa da za mu iya koya waɗanda za su sa watan Ramadana ya amfanar da mu, ta hanyar ya mana maganin waɗannan abubuwa. Amma abu na farko shine mu ɗauki darussan da za su sa mu koyi yadda za mu yi mu matsa kusa da Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya yi kishinmu, duk wanda ya zalunce mu ya mana maganin shi. Ta yanda idan Allah ya jarabce mu da wani bala'i, za mu iya samun hanyoyin da Allah zai taimake mu, bala'in nan maimakon ya dame mu, sai mu canja shi ya koma wani alheri. Da haka na ga ya kamata darasinmu na farko, ‘yan uwa, ya zama akan koyan haƙuri. A baya mun yi ta yin darasi akan a yi haƙuri. To amma kullum nakan ce, idan mun ce wa talaka ya yi haƙuri, to dole mu ce wa hukuma ita kuma ta farka. Na sani tun muna faɗa wasu suna jin haushi. Har yanzu ita kanta hukumar ta gane, in fa akwai masu hankali cikinta, kuma na san akwai. Sun gane cewa babu wanda zai taimake su sai mai gaya musu cewa matsalan nan fa dole a yi maganinta. Domin ɗiyaucin ƙasa baya samuwa, ɗiyaucin ƙasa, abinda da Turanci kuke kira sovereignty na ƙasa, bai samuwa matuƙar ba ta da tsaron kanta da kanta. Yanzu maganar da ake shine an fara maganar wai a je a ɗebo sojojin haya. An fara wannan magana. Mu kuma ba za mu so haka ba, sai ya zama dole. Kamar maganan sulhu ne, in ya zama dole a yi sulhu da ɗan ta'adda, to ya kamata a yi. Amma ka sani, kai ka sani cewa ba yanda za a yi ka ɗau mai gadi a gidanka yana maka gadi, ai ta maka sata a gida, in ka ce mai gadi wai ya za a yi maganin satan nan, sai ya ce maka yanzu ranka ya daɗe, abin da za a yi, ka ware wani abu a dinga biyan ɓarayin nan saboda su daina shigo mana. Da Allah ya daga kai dariya ne. Abin ya baka dariya? A to ai abin dariya ne yaro ya tsinci haƙori. Ko ba haka ba ne? Abin dariya ne wai ka ji wai ana cewa wai za a yi sulhu da 'yan ta'adda. Duk lokacin da mai gadi ya ce a dinga ba wa ɓarayi wani abu don kar su shigo su yi sata, abin da yake faɗa shi ne shi bai da amfani. Amma wannan mai hankali ne zai gane haka. Duk wanda ka ga bai gane ba, to akwai matsala ne akan hankalin shi, kar ka ji haushin shi. Duk lokacin da ka ji ana yin sulhu da 'yan ta'adda, to maganar gaskiya shi ita ce, a cikin madafan iko, a cikin waɗanda ake biyan su kuɗin albashi da kuɗin ƙasa, ake ba su allowance, ake ba su kayan aiki, akwai waɗanda ba sa yin aikinsu. Wannan shine gaskiyar magana. Ana cewa matsalar mu ita ce jami'an tsaro sun yi kaɗan. Na yadda. Wannan kowa ya yadda jami'an tsaro sun yi kaɗan. Amma abin tambaya, shin ba mu da ƙarti, majiya ƙarfi, matasa waɗanda za su iya murɗa ɗan ta'adda in an ba su dama, ko muna da su? Me yasa ba za a ɗauke su ba? Ka je ka tambayi duk wani ɗan boko da yake Najeriya, ku yi haƙuri 'yan boko. Na ƙalubalanci duk wani ɗan boko da yake Najeriya ya gaya min wace riba ake ci a NYSC. ‘Ya'yanmu ake ɗiba sun gama university, a je a tara su su yi ta tsallan banza, a ba su kayan aiki su je su kama 'yan ta'adda mana.
Duk ɗan Najeriya in ya gama university, kawai automatically ya zama soja, tunda ba mu da sojojin. Ko ko za mu zauna ne muna tara 'ya'yanmu ana sa su tsalle da gudu da ihu, kuma ga 'yan ta'adda sun fi ƙarfinmu, kuma a kwashi kuɗin Najeriya a kashe, wai sunan shi NY, N me kuke kiran shi ne? NY 30 ko NY me? Abun ma sunan ma yanzu bai da daɗin ji. Za ka iya ce min wannan malamin bai da ni ɗin? Alaga ta wala ni za ka ce ban waye ba. To shikenan, barin gaya ma, can garin wayewar inda kake gadara da shi, a America haka ake yi, a Turkiya haka ake yi, a Egypt haka ake yi. Duk yaron, duk ɗan ƙasa in ya university, to sai ya je soja na shekara 1 ko 2, saboda kar a yi sakaci da tsaro. Wannan zai magance mama gudi da ake yi a maganan ɗaukan soja. Ƙasan nan kowa ya sani ana sayar da damar shiga soja a ƙasan nan. Kowa ya sani ana sayar da damar shiga ɗan sanda. To menene zai sa ba za a yi maganin wannan abun ba? Kawai a ce mana kawai daga yau duk ɗan Najeriya idan ya gama university, to kawai ya zama soja automatically. Ya je a bashi training, ya tafi daga, ya kare mana ƙasa. Ya fi ka ce wai a samu wai ƙato da gora. Kai in ka haɗa ƙato da gora, ai sai a gorance, saboda bayi da ƙwarewa. Kullum nakan ce ku ku yi haƙuri, amma su kuma su tashi su yi abin da ya kamata. Bahaushe ya ce ba a bori da sanyin ƙashi, da sanyin jiki. Ba wai muna cewa bori yana da kyau ba ne. Abin da muke ce maka shine, wato Bahaushe yana cewa duk abin da za a yi, a yi da gaske. Ba a gwamnati da lallamin 'yan ta'adda. Ba a gwamnati da kullum a cewa 'yan ƙasa su yi haƙuri. Zarewa mai laifi ido ake yi. Shi yasa ma duk abin da gwamnati take da iko da shi shine doka. Kuma an kira ta doka ne kawai saboda tana doke wanda ya ƙi binta. Matukar gwamnati ba za ta sa a doke 'yan ta'addan nan ba, wai ka ji wai 'yan ta'adda har ma suna da bakin magana. Har suna da bakin magana. To dole ne a yi ƙoƙari 'yan ƙasa su su yi haƙuri. To amma ya za a yi a koyi haƙurin? Hanyar koyon haƙuri ta farko ita ce ka sani duk abin da ya same ka daga Allah yake. Duk abin da ya same ka daga wa yake? Daga Allah yake. Amma shi fa Allah, in ka ga ya aiko maka alheri, to ka gane baka cancanta ba. Ha? Na ba shi mamaki, ya ce kai haka ne. In dai ka ga Allah ya baka alheri, to baka cancanci ya baka ba. Falala ce kawai, ya ga dama ne ya girmama ka ya baka. Kai ɗin me har da ka isa ya baka? Wallahi baka isa ba. In kuma ka ga ya kawo maka bala'i, to fa baka da kirki, ka yi laifi, zai jaraba ka. Akwai shakku a imaninka, akwai rashin tabbas da ka ce kana da imani. Ha? Walaƙad fatanna alladhina min qablikum wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin. Allah ya yi haka ne ya jaraba ku domin ku tabbat ya fito da masu imani na gaskiya. Mutum nawa ne saboda wayannan bala'in imaninsu ya yi rauni? Akwai su. Akwai waɗanda kuma imaninsu ƙaruwa ya yi. Wannan shine hanyar koyon haƙuri, ka gane jarabawa ce, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ka cancanci ya jaraba ka. Sannan na biyu, Kar ka yi saurin ɗaukan mataki akan abu sai ka yi tunanin shin ya dace a ɗauki matakin ko bai dace ba. Domin akwai lokacin da za ka ga abin da baka so, amma mafi alheri shine kada ka ɗau mataki. Misali, wanda bai kai ka ba sai ya ma daƙuwa a cikin mutane, kuma ma kai kaɗai ka gan shi, yanzu me ya kamata ka yi? In ba ka gane zancen ba, bari ma misali, a ce gwamna yana cikin jawabi, sai wani mutum ƙazami a cikin taro sai ya mar haka, ya mar daƙuwa. Yanzu me ya kamata gwamna ya yi? Ya sauko shi ba ya zama kaman shi? A to ai in ya rama ya zama daidai da shi. Ina fata ana fahimta. Mahaukaci ne tsirara, ya zo bakin rafi, wannan ya tuɓa kayan shi, mai hankali yana wanka. Mahaukaci ya ɗauki kayan nan ya yi kama hanyar cikin gari yana gudu. Yanzu mai wankan nan idan ya bi shi a guje yana mahaukaci ya kwashe min kaya, yanzu mutane me za su fahimta? Mahaukata biyu. So da haka wani lokaci rashin ramawa shi ya fi, amma akwai lokacin da ya zama dole ne kai wani abu. Ina fata ana fahimta. Da haka hanyar yin haƙuri shine ka san lokacin da ya kamata ka ɗau mataki da lokacin da bai kamata ka ɗau mataki ba. Wannan kuma zai faru ne ta hanyar ka san cewa rashin ɗaukan matakinka da ɗaukan matakinka kowanne yana da sakamakon da zai iya bayarwa. Kamar yadda muka muku misali da wancan mahaukaci. Kaga ɗaukan matakin shine zai ba da mummunan sakamako, amma haƙuri ya zauna ya jira ko Allah zai kawo wani mai hankali ya taimaka masa ya bashi abin da zai rufe jikin shi ya shiga gari, shine ya fi masa amfani. So da haka akwai lokacin da haƙuri ya fi amfani, akwai lokacin da ɗaukan mataki ya fi amfani. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ce zai jarabce mu, ba da wasa yake yi ba, ya faɗa zai jarabce mu don ya gane su waye masu haƙuri. Sannan ka gane haƙurin nan ba zai yiwu ba sai in Allah ya taimake ka, da haka sai ka nemi haƙurin a wajen Allah Maɗaukakin Sarki, ka ce Allah ya baka haƙuri. Ka san ba wai in na ce Allah baka haƙuri ba irin na Bahaushe ba, ka san wani lokaci Bahaushe sai ya ƙara baka haushi in ya ce Allah ya baka haƙuri. Ha? Ya taka ka da gangan, kai magana Allah baka haƙuri. To ai kaga yanzu ya ƙara ma haushi. Ina fata ana fahimta. Ai kamata ya ce ka yi haƙuri, na yi ma kuskure. Ba Allah baka haƙuri ba. Wannan addu'a ce ai. To, Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna mana cewa idan kuka yi haƙurin shine alheri, amma haƙurin ba zai yiwu ba, wa ma sabruka illa billah. Haƙurin ba zai yiwu ba sai in Allah ya taimake ka. Sannan duk lokacin da za ka yi haƙuri kuma ka yi shi akan lokacin da ya dace. Don akwai lokacin da bai dace ba, in ma ka ce ka yi haƙuri ba haƙuri ba ne. Wani ƙato ya taka ka, ya ce ya haƙuri, ka ce ba zan yi haƙurin ba. Sai ya ɗaga ka ya doka a ƙasa ya take ka, ka ce na yi haƙuri. To yanzu haƙuri kai ne? Ai ba haƙuri kai ba, an fi ƙarfinka ne. Ina fata ana fahimta. So da haka shine manzo Allah ya ce asabaru inda sadamatul ula, a karo na farko ake yin haƙuri. Now, ashe idan muna so mu zama masu haƙuri, to abin da za mu yi shine mu duba menene yake faruwa a ƙasarmu, kuma me za mu yi wanda bai zama saɓa wa Allah ba, bai zama saɓa wa dokokin ƙasa ba. Amma ba zai yiwu ana kashe mutane a ƙasa, ana ƙona gidajensu, ana ƙona abincinsu, ana wa mata fyaɗe. Akwai matar da aka yi hira da ita a BBC, ta ce tun da aka kai su ba su yi wanka ba, su ga ruwa ba. Bayan gida za su yi, ba maganan tsarki. Ha? Allah ya kawo mana mafita. Bala'in duk yanda ake faɗa maka ya wuce nan. To ba zai yiwu mu ce, a yanzu abin da za mu yi haƙuri za mu yi. A'a, za mu yi haƙuri shine kada mu saɓa wa Allah, mu yadda daga Allah wannan abin yake. Za mu yi haƙuri shine kada mu karya dokar ƙasa, kar mu ɗau makami ko mu ce za mu fita mu yi zanga-zanga mu ƙona gari ko mu, a'a, ba za mu yi wannan ba. Amma kuma ba haƙuri ba ne mu yi shiru, kowa ya ja bakin shi ya yi shiru. In aka kashe mutane, hukuma ta ji gari shiru, ba wanda ya ce don me ake kashe mutane, ba wanda ya ce to menene aikin gwamnati, ba wanda ya ce gwamnati tashi ki yi abin da ya kamata, ba wanda ya ce 'yan sanda ku yi abin da ya kamata, ba wanda ya ce sojoji ku yi abin da ya kamata. Aka ji shiru. To ina gaya maka, kai da kake Abuja, kar ka tsammanin ka tsira. Wallahi ba dan 'yan wa'annan maganganun da ake yi ba, ai da tuni an gama. Kuma kowa ya sani cewa Arewa ake so a gama da ita gaba ɗaya. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Duk wanda bai gaya maka haka ba, ƙarya yake yi, kowane ne shi. In ba haka ba, me yasa sai Arewa? Su 'yan bindigan nan ba su san hanyar wani waje ba ne sai Arewa? Mu ne karkatacciyar kuka mai daɗin hawa. Na gaya muku, ba mu ce ba a komai ba. Ko kwanan nan shugaban ƙasa ya ba da umarni, duk wanda aka gan shi da bindiga a harbe shi. To wannan umarni Allah ya sa ya aiki. An hana jiragai tashi a Zamfara, wannan ma Allah ya sa ya aiki. An hana tonon gwal a Zamfara, duk shi ma Allah ya sa ya aiki. Amma abin da muke tsoro shine kada ya zama cewa duk wanda aka gani da bindiga a harbe shi, ya zama an daɗa ɗaure hannun talaka ne kar ya kare kanshi. Ministan tsaro ya ce, 'yan Najeriya, ku daina tsoro, ku tashi ku kare kanku. Ina jin ya faɗi wannan. To da muciya za mu kare kanmu? Idan da muciya za mu kare kanmu, to shikenan, kowa ya je ya karɓi muciyar matar shi ya fito da ita. In kuma da bindiga ne, to mai gida ya ce in an gan mu da bindiga a harbe mu, to ta ina za mu kare kanmu? Kuma su 'yan bindigan nan ba mai gano su. 'Yan sanda ba su san inda suke ba, sojoji ba su san inda suke ba, balle su kama su, su harbe su don sun gansu da bindiga. To, yanzu wa za a harbe kenan an gani da bindiga? Talaka. In kai rigima ka ce za ka samu bindiga ka kare kanka, su ganka su harbe ka. In ka zauna babu bindiga, 'yan bindiga su zo su harbe ka. Allah ya ji ƙan talaka. Ya Allah, mun tuba. Allah ka ba wa 'yan Najeriya haƙuri. Allah ka ba mu mafita. Allah, waɗanda ka ba su mulkinmu, Allah ka fahimtar da su cewa ɗawainiyarmu ka ɗora musu. Sannan ka nuna musu hanyar da za su sauke wannan nauyi. Ya Allah, a cikinsu wanda bai so ya fahimci cewa ɗawainiyarmu ka ɗora masa, Allah ka sauke masa. Ya huta ba? Domin ɗawainiya ce. Ka san idan kai ba dattijan arziki ba ne, a ce maka ga wasu mata suna ce maka baba, su huɗu, Matasa lafiyayyu suna cin abinci mai kyau, mijinsu ɗaya, su zo gabanka su ce mijinsu, mijin nan nasu gashi nan yanzu fa ya zama Halima, abin ya mutu. Ce kai yaya? Ce wallahi ba da lafiya ne. To yanzu baka da hankali sai ka ce su yi haƙuri. A alaga ta wala za su yi haƙuri? Ba zai yiwu ba ai, dole ne fa, dole dole. So da haka yanzu me mafita? In kai dattijo ne sai ka ce to kai maza maza ka nemi magani nan da lokaci kaza. In babu, ba za a wahalar da mutum huɗu don mutum ɗaya yana so ba. To balle Najeriya mutum miliyan 200, kawai don wasu mutane ba za su iya ba, shikenan kuma sai a wahalar da mutum miliyan 200. Wannan wani irin tunani ne? A addinance kuka gano wannan tunanin, ko a hankalce, ko a duniyance? In a duniyance ne, ku gaya mana ƙasar da ake yin haka. In a hankalce ne, ku gaya mana wane irin hankali ne zai wahalar da mutum miliyan 200 saboda mutanen da ba su wuce miliyan 10 ba. Ai maslaha mursala ake lura da ita. Ai majority ake kulawa da su. Yanzu majority ne suke shan wahala ko minority ne suke shan wahala? To wannan kaɗai ya isa mu ce Allah ka taimake mu. Wanda bai ji daɗi ba, Allah ya yafe masa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka rufa mana asiri.